Jama'a masu kallo, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 12 ga watan Jumada Akhir na shekarar 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan Disamba na shekarar 2023. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da tabbacin cewa za su samar da tabbataccen tsaro a faɗin ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne lokacin da ya aike wa da kafatanin Kiristocin Najeriya murnar Kirsimeti da aka gudanar da shi ranar Litinin. Jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya jagoranci taron addu'a na musamman a gidansa da ke jihar Kano. An gudanar da addu'an ne bisa neman nasara a kotun ƙoli a kan shari'ar zaɓen gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Aƙalla mutane 76 ne suka rasa rayukansu a ƙauyukan Bokkos da Barkin Ladi da ke jihar Filato, bayan da wasu 'yan bindiga suka kai musu hari. Maharan sun hallaka mutane ne a lokacin da suke tsaka da gudanar da bukukuwan Kirsimeti a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wata mata da ake zarginta da watsa wa mijinta ruwan zafi a kan bai je da ita biki ba. Kakakin rundunar 'yan sandan, ASP Benjamin Hundeyin, shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin ga kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a ranar Litinin. Ya ce bayan kammala bincike za a tabbatar da an ya ce bayan kammala bincike za a tabbatar da ganin an hukunta ta. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin wacce ta sada ni da Khadija Ahmad Tahir, sai 'yar abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad Ruskwa. Ni da sai editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa sai an ku.